Idan gwamnatin Kano ta yi ma harkar tsaro riƙon sakainan kashi, to duk abin da ya samu shamuwa. Don an zo ne a haukata Fulanin Kanan domin su kuma su zo su haukata cikin garin. Yau zan gaya muku yadda ake amfani da makiyaya su zama kayan aikin ta'addanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An saki wani bidiyo da yake bayyana manufar da ake da shi wajen haifar da ta'addanci a garin Kano. Sannan kuma za mu bayyana wani bidiyo dai, da fatan za ku kasance har ƙarshe ku ji matakin da za a ɗauka akan duk wani ɗan ta'adda a Najeriya.
Idan gwamnatin Kano ta yi ma harkar tsaro riƙon sakainan kashi, to duk abin da ya samu shamuwa. Don an zo ne a haukata Fulanin Kanan domin su kuma su zo su haukata cikin garin. Yau zan gaya muku yadda ake amfani da makiyaya su zama kayan aikin ta'addanci. Dama idan ana son a haɗa faɗan da ba zai ƙare ba, bandits ne suke zuwa sai su haukata makiyaya, sai sun masa tik. To dama me kake tsammani ga jahilin ba ƙauyen da gwamnati ta manta da shi? Saboda yanzu duk inda kuka ji an yi garkuwa da mutanen ƙauyen Kano, to a wurin an saci shanun Fulani ninkin ba ninkin yadda aka saci mutanen Kano. To amma ba a magana saboda su Fulani cewa ake ai ƴan uwanku ne suka zo suka yi mana ɓannan. An gina makarantun gwamnati a cikin gari, amma su makiyaya ba a damu a ba su ilimi ba. Yau gashi mutanen da ba ku ba mu ilimi ba, su kuma sun zo sun hana ku karatun. Ana ji ana gani, yanzu gashi nan makarantun boarding din arewacin Najeriya duk an rufe, kuma babu ranar budewa. Ana gina titi a cikin gari, shi kuma ana rusa masa burtali. Bai da asibitin gwamnati, ba a bashi tallafin kuɗi. An ba ku tallafin noma, amma shi ba a bashi tallafin kiwo. Gwamnati ta buɗe muku acquisition skill centers, amma babu wanda ya gayyace shi. An ba ku SMEDAN, an ba ku corona, an ɗauke ku N-Power, an ba ku scholarship. Kai, makiyayi fa bai san wani roman demokaradiyya ba. Kuma duk da haka idan ta'adda suka zo tare suke muku ɓanna, shi ma a kwashe mai dukiyar shi, amma an tashi muku jaje shi ba a mashi. Haka sai ya zama baya samun salama a cikin ku, sai yake ganin gara ma ya je saje da yan ta'addan. Mafita ɗaya ce ga gwamnatin Najeriya: a yaƙi waɗanda suka kangare. Ai ba su kaɗai ba ne ibtila'i ya faɗa mawa. Kuma kun ce dole sai ku rama, ku samu makamai mana ku tunkari dabar da ta muku ɓannan. Ai kun fi mu sanin su. In kuka je sai ku yi raƙas. Kafin sulhu, ya zama dole a yaƙi 'yan bindiga, saboda suke producing makiyaya a cikin harkar. Idan suka je suka yi mai sata, suka sace mai komai, sun san dole ya dawo cikin su don bai iya noma ba. Amma ku me kuke gani a mafita? Ku sa mana a cikin comment.
Kalaman Christopher Musa, watan sabon rantsatsen Minister of Defense da aka naɗa jiya. Kalamansa sun yi daidai da irin kalaman da 'yan Najeriya suke buƙata su ji a wannan lokuta ɗin. Gaskiya ne wannan. Ina tunanin da ba a cire Christopher Musa a matsayinsa ba a lokacin da yake kwanaki, da matsalar tsaro bai yi worse kamar wannan lokacin ba. Idan kun lura, ana cire mutumin nan fa, ana cire mutumin nan, matsalar tsaron Najeriya ya ƙara yawa. Ku lura da kyau ku gani. Ana cire shi aka fara sace-sacen yara, a sace a nan, a sace a nan, a sace a nan, a kai hari a nan, a kai hari nan. Sai daga lokacin muka fahimta cewa cire mutumin nan da aka yi shi ya kawo babban gibi a wannan lokacin. A yanzu dai kalamansa da ya ba da ya yi daidai da abin da muke so mu ji dama a Najeriya. Inda Christopher Musa ya ce kar kan wani sojan Najeriya ya jira a bashi izini, duk a inda ka ga ɗan ta'adda kawai ka harbe shi a take a wurin kawai. A take a wurin, baka buƙatar izini, kawai a harbe shi kawai. Kuma ya ce sun haramta biyan kuɗin fansa, ba maganan biyan kuɗin fansa ko ba maganan tattaunawa, negotiation tsakaninka da ɗan ta'adda. Ko kai waye, ko an sace ɗan uwanka, abinda za ka yi kawai ka je ka yi report, ka koma gefe ka yi addu'a kawai, ka kalmashe hannu ka tsaya ka yi kallo. Sun hana biyan kuɗin fansa. Ya ce da kuɗin fansa 'yan ta'adda suke amfani suke ƙara ƙaro makamai da suke ƙara zuwa su ƙara yaƙan ƙasa. Idan suka rasa wannan kuɗin, za a ga ta inda za su samu kuɗin da za su yi wannan abin. Kuma ya ce babu wani negotiation tsakaninsu da 'yan ta'adda, ba wani tattaunawa kawai tsakaninsu da 'yan ta'adda, sai dai bakin bindiga kawai shine tsakaninsu da 'yan ta'adda. Wannan magana ta yi daidai a inda muka ji ta, saboda dama can ba ma buƙatan wani tattaunawa da 'yan ta'adda, wani sulhu, wani mai da ɗan ta'adda za ka yi sulhu. Kai ɗan ta'adda na da amanar da za a yi sulhu da shi ne? Mutumin da ke kashe rayukan mutane da ƙananan yara, da shi ne yake da amanar da za ku tsaya ku yi wani sulhu za ku yi da shi? Kuma wannan yayi daidai da suka hana ma wa'annan malaman da suke ikirarin cewa suna da awa, masu shiga daji suna haɗa kai da 'yan ta'adda, suna ansan kuɗi a hannun gwamnati, su ce za su je tattauna da 'yan ta'adda. 'Yan 419 ne, ƙarya suke yi. Contract ne kawai suke ansa hannun gwamnati domin gwamnati ta ba su wani ɗan tagomashi, suke sun yi ƙoƙari, sai su je Kawai su tattauna da 'yan ta'adda saboda 'yan ta'adda na ɗan ganin girman su a matsayin su na malamai. Wannan dalili yasa suke amfani da wannan daman su ansa kuɗi hannun gwamnati, su ce wa sun je tattauna da ɗan ta'adda. Ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Yayi daidai da aka hana su wannan abin, saboda wani sabon business ne na suka bullo da shi na wannan. Da wasu 'yan siyasa da ake ganin su da 'yan ta'adda, suna bin 'yan ta'adda har daji, su ce wai sun je su tattauna da su. Suna amfani da wannan daman don su yi deceiving din mutanen jihar su, suna deceiving din mutanen garuruwan su saboda su zaɓe su, don saboda sun kasa kawo mun tsaro a ƙasa, sai su ce za su tattauna da su don a yi kwana 2 ba a kawo hari ba, ko a ɗan share watanni ba a kawo hari ba kafin harin ya ci gaba. Daga nan sai su ce ai mu lokacin mu mun kawo tsaro ƙasa, mun kawo tsaro. Wani tsaro ka kawo bayan ka je ka roƙa 'yan ta'adda, ka tsuguna da gwiwoyinka a ƙasa, kana sun baka tsoro, ka tsuguna a ƙasa kana roƙon su don Allah su yi haƙuri kar su ƙara kawo ma hari? Amma da wani talaka ne ya kuskure ya sata shanu ko ya sata akuya ko ya sata waya, a nan za ka ɗaga murya ka je ka kashe prison. Don haka wannan ƙuduri, wannan magana da Christopher Musa ta yi, ya yi daidai da ƙudurin 'yan Najeriya, ko muna ma fatan alkhairi. Insha Allah za ka kawo matsalar tsaro a Najeriya bi iznillahi. Gaskiya mun ji daɗin wannan bayani, za mu zira ido mu gani. Sojoji, an ba ku umarni fa, ba kwa jan wani umarni, kawai ku kai hari a duk inda kuka samu ɗan ta'adda. Ba maganar umarni, ba maganar ku kama shi ku ce za ku je ku kai shi kotu. A'a, ku ci uban shi a take a wurin, ku narka mai bullet yanda yake ma jama'a. Kawai magana ta ƙare, kawai a ci gaba da rage musu yawa a haka kawai. Mun yadda ba sai an je kotu ba kawai.